Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan na Hauwa'u Umar Lida. Ku da kar ku manta ku ci gaba da mana comment, like, sharing zuwa group group ɗinku na WhatsApp. Ni ce taku a koda yaushe Shamsiya Salihu Sharif, zauren nishaɗi mai kasancewa tare da ku. Ku dai kawai ku ci gaba da bibiyan mu a koda yaushe. Bismillahirrahmanirrahim. Hauwa'u Umar Lida, babi na 12. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku Ashraf Toilet ya shiga ya wanka ya ɗauro alwala. Jira rigar saye da yake baya bacci da kaya a jikinsa. Nan ya kwanta a tamfatsetsen gadonsa tare da yin addu'a. Ni ko na ce asuba ta gara Ashraf. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Kiran sallar asubar farko a kunnenta. Na haka da sauri ta tashi, tawul ɗin yana kwancewa. Ɗaura shi ta ƙara yi a ƙirjinta. Alwala ta shiga banɗaki ta ɗauro. Bayan ta fito daga banɗakin, kama ƙugunta tai tana tunanin to da me za ta yi sallah. Kamar an ce kalli wancan bangon, ashe wardrobe ce. Da sauri ta ƙarasa gurin, buɗewa ta yi. Shaƙe take da kayan sawa tamkar ƙaton supermarket. Ga hijabai a rataye kala-kala. Hijabi ta ɗauko mai kyau ash colour, sai doguwar riga ta material mai rawa. Sakawa ta daidai jikinta tamkar an gwada ta. Darduma ta shimfiɗa kana da ta da sallah. Ta daɗe tana addu'a a sujjadarta ta ƙarshe akan Allah ya kare ta daga sharrin Ashraf, kana ya fitar da ita daga wannan gun. Sannan ta ɗago sallama ta zuwa yanzu abin duniya ya ishe ta. Duniyar baki ɗaya ta fitar mata daga rai. Ta san yanzu Gwaggo suna nan hankalinsu a tashe. Dama ta bari 'yan daban nan sun kashe ta, da wannan abin kunyar da yake son ya faru a kanta da bai faru ba. Kwana gabanta yana mata ciwo da kan nonuwanta. Ga lips ɗinta da ya kumbura sakamakon kiss ɗinta da ya dinga yi baya ji baya gani. Jidda ji ta an turo ƙofar ɗakin an shigo, amma bata motsa ba. Ko da jin ƙamshin turarensa ta san shi ne. Cikin nutsuwa da ƙasaita yake tafiya har ya shigo ɗakin. Sallama Ashraf ya mata, amma banza ta yi mai ta ɗauke kanta. Zura hannunsa ya a cikin aljihunsa ya zuba mata idanuwa ciki-ciki ya ce mata, "Ba ki amsa sallama ko?" Kamar jira take yayi magana, Jidda kawai sai ta fashe da kuka. Ƙarasowa Ashraf ya zauna kusa da ita kana ya ce mata, "Me kuma aka yi miki kike ta kuka, mm?" Cikin shagwaɓar da ta zame mata jiki ta kalle shi kana ta ce masa, "Don Allah ka mai da ni gida, wallahi na san yanzu Gwaggo ba ta da lafiya saboda rashin ganina. In kowa ya gaji da nema na, wallahi Gwaggo ba za ta gaji ba. Ka tausaya wa Gwaggo ba don ni ba, ka ji. Na san na yi maka laifi, sharrin shaiɗan ne da na ƙawata da ta kai ni ta bar ni. Ƙarshe yanzu haka ta kusa auren saurayina, kaf garinmu kuma shine nake kulawa." Haɗare Ashraf ya tamkar an aiko masa da mutuwarsa. Wani irin tsoronsa ne ya shiga, Jidda ta fara ja da baya. Kallonta ya ce mata, "Rufe min baki." Wani irin haɗarai Ashraf ya tamkar an aiko masa da ranar mutuwarsa. Take wani irin tsoronsa ya shiga, Jidda ta fara zara idanuwanta za ta yi kuka. Kallonta ya a hanzarce ya ce mata, "Rufe min baki. Ba na son kuka, magana za mu yi." Shiru Jidda ta yi ƙasa da kanta ta fara wasa da hannunta. Kallonta ya sosai kana ya ce mata, "Da farko dai na san baki san auren ki su malam suka bani ba, ba dan na so ba gaskiya." Da sauri Jidda ta ɗago kanta ta zaro dara-daran idanuwanta. Ashraf kuwa ci gaba da magana yayi da cewa, "Saboda mahaifiyarki kafin ta mutu ta bar wasiya, shi yasa su malam suka cika mata burinta. A gaskiya ni a rayuwata ba ni da burin auren mata biyu, Jidda. Ina son matata, ina ƙaunarta. Ba na son duk wata damuwa. Don haka zama za mu yi na har abada don babu saki, don haka ki saki ranki." Yana kaiwa nan Ashraf ya miƙe tsaye ya kuma ce mata, "Zan buɗe ki, akwai kicin a falo, in za ki yi girki ki je ki yi. Ba zan iya ɗaukar nauyin kawo miki abinci ba, ina fatan kin gane me nake nufi ko?" Saurin miƙewa Jidda ta yi za ta bi shi, zaro kuɗi ya kana ya ce mata, "Kin ga dakata, ga sadakinki." Ƙin amsa Jidda ta sai da ya daka mata tsawa sannan ta amsa jikinta na rawa. Har ya juya zai tafi ya tsaya ya juyo ya kalle ta sosai kana ya ce mata, "Yanzu babu abin da yake damun ki?" Shiru Jidda ta ina ma za ta iya ce mai gabanta ya kumbura sakamakon saka mata hannun da ya yi. Dan ma yau ta gaba kamar jiya ba. Cikin sanyi Jidda ta ɗaga mai kai. Fita ya yi. Bayan ya koma ɓangarensa shiryawa ya fito domin izuwa ofis.
Sojoji da DSS da suke tsaronsa sai kaiwa da kawowa suke suna yawo da bindiga. Security ne ya buɗe masa ƙofar mota ya shiga. Da yake daga gidansa akwai tafiya daga ofis ɗin nasa. Bayan sun ƙarasa ofis ɗin nasa, buɗe masa ƙofa aka ya fito yana tafiya ana take mai baya har zuwa ofis ɗinsa. Buɗe mai ƙofar ofis ɗin aka ya shiga, yana shiga ya zauna. Yana shiga bayan ya zauna, files ne tile guda ya fara dubawa. Mai tsaron ƙofar ofis ɗin nasa ne ya shigo cikin ladabi ya durƙusa ya ce masa, "President, ga Alhaji Usman Ahmad Sardauna ya zo." Ashraf bai ɗago ba ya ci gaba da abin da yake, kana ya ce masa, "Okay, ka ce ya shigo." Do security ɗin ya ce kana ya juya. Shi kuma Ashraf ya ci gaba da aikin gabansa inda yake dudduba fayil ɗin inda ya dace ya sa hannunsa ya saka. Baƙon nasa cikin isa da ƙasaita shi ma ya shigo ya sallama. Ɗagowa Ashraf ya yi amsa masa ya nuna mai kujera ya ce masa, "Bismillah." Zama Alhaji Usman ya yi ajiye sandarsa kana ya kalli Ashraf ya ce masa, "Na ji wani labari da ya ban mamaki amma ban yanke hukunci ba na taho. Me isa ka aika takardar 'yan kwangila majalisu su bincike su? Ina cewa wannan mulkin mu muka ɗora ka, dole ne ka cika wa 'yan jam'iyya burukansu waɗanda suka hidimta wa jam'iyya. Mutane nawa ne suke ƙaunar kujerarka na jajirce sai da ka kawo shi ne za ka tila min ƙasa a ido? Wallahi in har ka ce za ka yi fito na fito da ni, to zan koma gefe in barka da al'umma su kaɗai sun ishe ka. Ka gani in za ka ji daɗin mulkin." Cire glass ɗin fuskarsa Ashraf ya ajiye ɗan jan kujerarsa baya ya jingina da ita. Ajiye biron hannunsa ya sarƙe hannuwansa. Ashe daman sunan shugaba yana mulki ne, amma a bayan fage akwai masu juya shi suna hana shi gudanar da ayyukan al'umma. Ya yadda da karin maganan nan da ake cewa mulki baƙar inuwa ne. Dawowa ya daga dogon tunanin da ya tafi ya ɗago ya kalle shi ya ce masa, "Ina neman afuwarka. Na yi hakan ne domin al'ummar ƙasar nan su san sun zaɓi adalin shugaba ne. Sunayen ministoci da kwamishinonin nan akwai mara gurbi. Sunayen ministoci da kwamishinoni akwai mara gurbi. An yi rejecting ɗinsa an maye gurbin waɗanda suka san ba su da wani laifi. Haka tsarin dokar ƙasar nan ya ba da. In aka bincika mutum yana da laifi ba za a ba shi muƙami ba. Da fatan ka fahimce ni. Na ɗauka kun ɗora ni ne saboda aikin al'umma ba don aikin kanku ba. Kuna da dukiyar da ba za ku kula ta al'umma ba." Ran Alhaji Usman Ahmad Sardauna ne ya ɓaci. Tashi ya gyara babbar rigarsa ya kalli Ashraf sosai ya ce masa, "Okay, haka ka ce? Shikenan, na barka lafiya." Fita ya buga mai ƙofar da ƙarfi. Rumsa idanuwansa Ashraf ya zuba tagumi. A 'yan kwanakin nan ya fara fahimtar wasu ƙalubale da ke kan mulki. 'Yan uwanka ne kawai za su ji daɗi amma ban da kai. Ɗaga hannunsa ya ce, "Ya Allah, ni mai rauni ne, Allah ina neman taimakonka. Allah ka tsaya min, kar ka bar wani ko wata su yi tasiri a kaina." Bayan ya sauke hannunsa nan ya ci gaba da aikinsa zuciyarsa babu daɗi. A ɓangaren Alhaji Usman Ahmad Sardauna kuwa, a fusace ya shiga mota, direbansa ne ya ja shi. Wayarsa ya ɗauka ya kira wata namba, bugu ɗaya aka ɗauka, cikin faɗa ya ce, "Ka haɗa min 'yan jarida da 'yan midiya, zan ba su aiki, wallahi sai na yi maganin yaron nan. Har ni zan faɗi magana ya ja da ni, in ya san wata bai san wata ba. Sannan ka haɗa min matasa marasa ji da tsoro su lalata wutar ƙasar nan." Cikin ladabi wanda yake cikin wayar ya murmushi ya ce masa, "To an gama, ranka ya daɗe." Katse wayar yayi ya ajiye ta sai girgiza ƙafa yake yi. Airport aka kai shi ya hau jirgi. A ɗaya ɓangaren kuwa abin duniya ne ya ishe ta sai kaiwa da kawowa take yi tana tufka tana warwarewa. Wayar ta ce ta yi ringing da sauri ta ɗauka ta kara a kunnenta ta ce, "Kin tabbata ta sha maganin nan?" Daga can cikin wayar aka yi murmushi kana aka ce, "Wallahi ta sha, gani ina hanyar zuwa gidan naku. Ai shege shi ke maganin ɗan katan uwa ta dinga hura hanci, ai tuni na yi maganin ta." Dariya Hajiya Saude ta sheƙe da ita har da riƙe cikin ta kana ta ce, "Well done, shi yasa nake son ki. Idan har ban ga bayan Ashraf ba, ban cika ni ‘yar Madobi bace ba bokan daji ba. Lambu-lambu ne mai daga shi har tsohon nasu, yanzu ainihin faɗan zai fara a ga wanda zai cire ba. Dole hakima ta aure shi, daga baya sai mu kashe shi." Dariya ta cikin wayar ta saki kana ta ce mata, "Allah ya bar mana ke Hajjaju." Amin Hajiya Saude ta ce ta kashe wayar zuciyar ta fariƙal. Mai Napep ɗin ne ya juyo ya kalle ta bayan ta kashe wayar. Dogon tsaki ta ja ta tofar da cingam ɗin da take ta taunawa har take sakin kwai ta ce masa, "Haba malam, tunda na hawo kake ta kallo na har juyowa kake yi. To wallahi na fi ka iya tashanci.
Wahainiyarka ta kiyayi ramata. Ƙara gyara facing cap ɗinsa mai Napep ɗin ya juya ya ci gaba da tuƙinsa. Daidai masallacin Geza ya sauke ta, kuɗinsa ta bata amsa ya kana ya ce mata, "Amma Hajiya, kamar ba nan ne inda kika ce in kai ki ba. Ba ɗan gaba da nan ba ne?" Gabanta ne yanke ya faɗi, amma sai ta matse ta ce masa, "Oh, to a nan na ga damar sauka." Mai Napep ɗin kansa ya jinjina ya ja a daidaita sahunsa ya gaba. Tafiya ce tana ɗan waiwaye har ya zamto ba ta ganinsa. Tura gate ɗin cikin gidan ta kana ta shiga. Tafiya mai ɗan nisa ta kana ta tadda sashin Hajiya Saude, babu ko sallama ta shiga cikin falon. Hakima ce zaune a falon tana kallo, tashi ta da gudu ta rungume ta ta ce mata, "Hadiza, kin fi bam iya tashi. Duk wanda kika raɓa mara gurbi kike zamar mai." Dariya Hadiza ta sheƙe da ita suka tafa ta ce mata, "Wannan haka yake. Sweetheart tana son sa, za mu bar ta bayan ga wacce tafi son sa?" Sakinta Hadiza ta yi ta zauna, ita ma zama ta kana ta ce, "Wallahi kuwa." Hadizan ce ta kalli Hakima ta yi murmushi kana ta ce, "Amma zan yi missing ɗinki, sweet." Dariya Hakima ta yi ta kalle ta kana ta ce mata, "Kuɗi muka je mu samu, in komai ya lafa za mu dawo kan gaci." Kallon gefe Hadiza ta yi kana ta ce mata, "Ina Hajjaju?" Ɗan taɓa baki Hakima ta yi ta kalle ta kana ta ce mata, "Ta fita, ba ku haɗu a hanya ba? Kuma fa haka ta ce za ta jira ki. To, kowa ya kira ya ta fita, yaran ma duk ba sa nan." Hadiza ce ta saki wani makirin murmushi kana ta kalle ta ta ce mata, "To na ji, tashi mu shiga daga ciki." Kamila ita ma cikin murmushi da jin daɗi ta ce mata to, suka bar falon suka koma bedroom ɗinta. A bakin gado Hakima ta zauna ta ce, "Hadiza, ya kuka da wancan ɗan iskan?" Jingina Hadiza ta da allon gadon kana ta kalli Hakima ta ce mata, "Manta da shi kawai, zan yi maganinsa. In ya san wata ai bai san wata ba. Akwai abin da na sani wallahi idan na bayyana ko ‘yarsa sai ta tsane shi. Da sa hannunsa fa a mutuwar mahaifin Ashraf." Zaro idanuwanta Hakima ta ta kalle ta ta ce mata, "Kai, dan Allah?" Cikin halin ko in kula Hadiza ta ce mata, "Wallahi." Murmushi Hakima ta ta kalle ta kana ta ce mata, "To madalla, ko babu asiri za mu fitar da Nadiya daga cikin gidansa. Yanzu ita ce matsala ta kawai." Ɗan jim Hadiza ta kana ta ce, "Eh, haka ne." Kwantar da kanta Hakima ta yi a kafaɗar Hadiza, ta sa hannunta akan breast ɗinta tana shafawa ta ce mata, "In na mallaki Ashraf, Hadiza, za ki ji daɗi kamar yadda kika yi min fafutukar samunsa. To ni ma insha Allahu zan saka miki." Ɗan murmushi Hadiza ta yi ta kalle ta kana ta ce mata, "Alhaji Mamman bai san cewa ya yi shuka a idon makwarwa ba ne. Kin ga flash ɗin nan? Komai na bayanan gubar da aka ba wa Kanal Muhammad Maɓaya yana nan. Zan shayar da shi mamaki har ni zai cewa ba zai iya aure na ba? Bayan shi ya gama yaudara ta, shine fa ya jefa ni a wannan halin, har shaye-shayen nan shine fa ya koya min. Ina zaman zamana a gidanmu cikin ‘yan uwana ya zo ya rusa min tarbiyya. Sannan kuma yanzu ya ƙi aure na. Babban takaici na likita ya sanar min mahaifata ta daina aiki, sai dai a yanke. Hakima, ya zan yi rayuwa ban haihu ba?" Hakima ce ta kalle ta cikin tausayi ta riƙe hannunta kana ta ce mata, "Bestie, kar ki damu, za mu hukunta shi daidai da abin da ya aikata." Hadiza murmushi ta saki wanda ake mataken ya fi kuka ciwo kana ta ce mata, "Haƙƙin Umma ne ke bi na, Hakima. Amma dai yanzu na san abin da Nadiya ta sha yana gab da fara yi mata aiki, kamar yadda ban haifa ba ita ma ba za ta taɓa haifa ba. Ƙarshen ta ma mutuwa za ta yi. Gabaki ɗaya ta shanya maganin nan, na san yanzu haka yana nan yana yi mata illa a jikinta." Tashi Hakima ta ta zuge zip ɗin gaban rigar Hadiza ta ce mata, "Komai ya tsanani maganinsa Allah." Kallanta Hadiza ta yi kana ta yi murmushi ta ce mata, "Haka ne, amma kin san menene?" Kai Hakima ta girgiza mata lokacin da ta fito da breast ɗinta tana lailaye kan nipples ɗin nata. ‘Yar ƙara Hadiza ta saki kana ta ce mata, "A binciken da na yi Ashraf ya ƙara aure, amma wawuyar bata sani ba." Da sauri Hakima ta ɗago ido ta kalle ta kana ta ce mata, "Kai, da gaske?" Hadiza ce ta tattaro hankalinta ta kalli Hakima ta ce mata, "Allah kuwa, da gaske nake miki." Ɗan jim Hakima ta kana ta kalli Hadiza ta ce mata, "To ya aka yi Abba bai sani ba?" Jakarta Hadiza ta ɗauko wayarta ta buɗe ta bawa Hakima ta ce mata, "Kin ga." Da sauri Hakima ta amshi wayar. Ganin bidiyon ta bayan ta gama gani ta kalle ta ta ce mata, "Wato Abba ya sani kenan, in sun san wata ai ba su san wata ba. Ba kina da lambar ta ba, tura mata zaki sai ki ziga take mata famfo. Idan kin ga ta yi sama sai ki bar ta ki ga menene zai faru." Tafawa suka yi sosai nan suka ci gaba da aikata masha'a su. Ni ko na ce Allah Ubangiji ka shirya mana zuri'armu.
Don masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Haka zalika ku bayyana mana saƙonnin ra'ayoyinku a comment section haɗi da liking da sharing. Ni ce taku a koda yaushe Shamsiya Salihu Sharif zauren nishaɗi nake cewa saduwar alkhairi.